Ina fito wannan na ga cewa sun kai ma hari Turkiya. Ka duba ita ma Turkiya, sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen, manyan ƙasashen musulmi da muke ganin cewa duk irin yadda ne suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran, ƙarfin Turkiya ba za ka haɗa shi da Iran ba. Kuma suna nuna tausayawa game da abin da yake faruwa. To su ma yau an jefa musu, su ma Iran ɗin ta jefa musu missile. Me yake faruwa yanzu? Abin da yake faruwa, na san duk ɗan uwa ana bibiya, ana jin irin wannan yaƙi da yake ta faruwa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen sa cikin nasara da izza ta musulmi. Yanzu abin da yake faruwa tun daga lokacin da yaƙin ya fara zuwa yanzu, alamar cewa su Isra'ila, wato Yahudawa da masu goya musu baya, suna samun wata nasara. Ba wai nasarar sun kashe wani, sun kashe wani ba, ba wannan ita ce nasarar da mu ke ganin suna samu ba. Nasarar da suke so su hargitsa Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Hargitsa Gabas Tsakiya shine waɗannan mutanen ƙasar Iran da da suka yi amfani da su a baya wajen rusa sauran ƙasashen musulmi, kamar yadda muka faɗa a wancan bayanin. Suka yi amfani da wannan ƙasar wajen su rusa Iraki, su rusa Afghanistan, su rusa ina ne, su rusa ina ne. Yanzu kuma suke ganin aikin nasu ya kamata ya canza salo. To yanzu kaga tun da aka fara, makaman da Iran take harbawa ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa, kusan makaman sun ninka wanda ta harba Isra'ila. Larabawan nan tun lokacin da abin ya taso.
Ko kuma dai bari mu ƙarasa duka.
Su suke ta kai kawo kan cewa kada a yi yaƙin nan, ba sa son shi. Kamar yadda nace, yaƙin nan su za su fara cutuwa kafin ma wani. Kafin wani a duniya ya cutu, su za su cutu. Su suke makotaka da wannan ƙasa. Ƙasa ce kuma babba, ba ƙarama ba. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Ministan harkokin ƙasar Saudiya fitowa ya ce ba za mu taɓa yarda a yi amfani da sararin samaniyar ba a kai wa Iran hari. Abin da ya faɗa kenan. Kuma ba wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen da aka yi amfani da ƙasar wajen kai hari. Babu. Kaga ba dalili kuma da zai sa a ci gaba da kai musu hare-hare. Yanzu ina fito wannan na ga cewa sun kai ma hari Turkiya.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka sani cewa babu wata ƙadiyya ko wani al'amari da za mu ga ya shafi musulunci, ya shafi musulmi, saboda jahilai suna hauka a social media ko suna ashar ko suna ta maguzawa ko suna zagin malamai da suke bayani da hujjoji da ilimi da hangen nesa. Saboda wannan zagi na jahilai mu ja baya, mu kasa wato warwarewa al'umma da haskawa mutane haƙiƙanin al'amarin da yake gudana. Na san wannan gaɓar ai kowa ya san haka. Na san kowa ya san haka, da maƙiyi da masoyi ya san cewa zagin mai zagi da haukan mahaukata da ruɗanin jahilai duka baya hana mu faɗin gaskiyar da muka fahimci cewa lallai al'umma suna buƙatar wannan gaskiya, suna buƙatar a bayyana musu ita. To, abin da yake faruwa shine na ga abubuwan nan suna ƙara yawa. Al'amuran nan suna ƙoƙarin wuce iyaka. In ka lura social media, za ka ga hotunan shehunan Shi'a ɗin nan, jahilai suna ta yaɗawa, suna tunanin yaɗa wannan hoto kama goyon bayan musulunci ne. Kuma suna kallon wannan yaƙin tsakanin Iran da Amerika ko da Isra'ila, suna masa kallon wani yaƙi tsakanin musulunci da kafirci.
Har suna cewa a ƙarshe dai waɗannan ai musulmi ne, kama yadda jahilai suke bayani. Kowa yana jin bayanan jahilai social media. To, na haɗu da wannan tsokaci na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Tsokacin ya burge ni ƙwarai da gaske, saboda ya fito da wasu gaɓoɓi masu mahimmanci. Duk da cewa wannan shine tsokacinsa na biyu, tsokacinsa na farko a kafin Iran ta harba rocket da makamai masu linzami, kafin a harba Turkiya, tsokacin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo na farko bai kasance kama wannan ba. To amma duk da haka mun ji daɗin wannan ɗin ma, duk da kasancewarsa shi ne karo na biyu, ba shi ne tsokacinsa na farko ba. Sannan kuma ya yi wannan tsokacin ne lokacin da abin ya shafi Turkiya. To amma duk da haka abin ya yi kyau, ya fito da saƙonni masu mahimmanci sosai a cikin wannan tsokaci nasa. Dole ne jama'a mu dage a social media mu ci gaba da yaɗa abin da yake shine gaskiya, har gaskiya ta danne ƙarya, har ilimi ya danne jahilci. Dagewarmu da tsayuwarmu da bayyana abin da muka sani na gaskiya da yaɗa ita gaskiya ɗin, wannan shi zai taimaka wajen wato dakufe jahilci da haukan masu hauka da jahilcin jahilai a social media. Abin da ya fi burge ni, gaba ta farko da Dr. Sani ya fara fitarwa shine shi ma Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya bayyana wa duniya cewa ya gano, ya fahimci manufar wannan yaƙi, manufa ce da dama aka san 'yan Shi'a a kanta, shine taimakawa arna da bawa arnan duniya, bawa Amerika damar rusa ƙasashen musulmi, bawa Amerika damar rusa ƙasashen musulmi. Duk wata ƙasa ta musulunci da take da ƙarfi a duniya, take da wani ɓangare na ci gaba a abin da ake ciki yanzu a duniya, take da wani wato wani ɓangare na ƙarfin tattalin arziki, to ana karya wannan ƙasar ne da makircin arnan duniya tare da haɗin bakin Iran da goyon bayan waɗannan 'yan Shi'a. A tsawon tarihi na musulunci, in kanka ya kulle, to jira ka ga yadda abin yake. Idan kanka ya kulle, ɗan saurare ni, saurare ni, zan warware maka. Idan kanka ya kulle, ɗan saurare ni, zan warware maka waɗannan abubuwan duk da na faɗa. A tsawon tarihin duniya, tun bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗannan mutane 'yan Shi'a Arrafida su ne karnukan da arnan duniya suke amfani da su duk lokacin da suka yunƙurin karya wata ƙasa ta musulunci. Da su ake amfani. Za mu zo kan wannan gaba, za mu buɗa ta. Abin da muke magana yanzu shine Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, bayan Iran ta harba rocket zuwa ƙasar Turkiya, ta harba musu rocket da daddare, an harba da safe ko da yamma da sauransu, kamar yadda ya gabata kwana 3 da suka wuce ko kwana 4. To sai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito yake wannan tsokacin cewa lallai wannan lamari nasu ba za a taɓa iya kallonsa a matsayin yaƙar Yahudawa ko yaƙar Amerika ba. Ba wanda zai yadda cewa wai Iran tana yaƙar Yahudawa ne ko tana yaƙar Amerika sai wawa, sakarai, wanda yake sa data ya duba social media, ya duba gidajen jaridu, a nan ne yake sanin menene Iran, a nan ne yake sanin me ake ciki. Data yake sawa ya duba ya ga me yake faruwa. Sai ya tashi da safe zai sai data sannan ya san me ake ciki. Haka ba za ka haɗa kanka da malami Wanda ya san abin da yake, wanda yake da lissafi na shekara 1000, wanda yake ɗauke da lissafin shekara 1000, kai kuma fa yanzu ka sai data ka sa. Amma malami yayi magana ka surfa masa ashar, kai jikan maguzawa ko? Kai jikan maguzawa, kai ashar ka iya da zagi. To, bayan Iran ta harba waɗannan sawarikh, rocket rocket ɗin da ta harba su ƙasar Turkiya, sai Dr. Sani ya fito ya faɗi waɗannan gaɓoɓi masu mahimmanci. Gaba ta farko ya ce ya gano cewa wato arnan duniya su suke yin nasara akan wannan yaƙi. Wato Yahudawa na Isra'ila da Amerika su ne da nasara. Me su ne da nasara? Saboda babbar manufarsu da babban burinsu na ganin an karya ƙasashen musulmi, an karya tattalin arzikin ƙasashen musulmi, an lalata zaman lafiyan ƙasashen musulmi, musamman wannan yanki mai tsada, wannan yanki mai mahimmanci a wajen musulmin duniya gaba ɗaya, wato yankin Gabas ta Tsakiya, yankin da nan ɗakin Allah yake, yankin da a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi dabdala, kai ba shi kaɗai ba, annabawan Allah da yawa duka a wannan yanki Allah ya aiko su. Wannan yanki mai mahimmanci wajen musulmi, arnan duniya suna da burin ya za a yi su ga cewa fitina ta ɓarke a wannan yanki. To shine Dr. Sani yake cewa ya gano cewa wannan yaƙin fa arna ne suke yin nasara, saboda burinsu shi yake cika. Me burinsu? Me burin arnan duniya? Ya za a yi a wargaza, kalmar da Dr. Sani ya yi amfani da ita kenan. Ya za a yi a wargaza wannan yanki na Gabas ta Tsakiya? Ya za a yi su ga an wargaza wannan yanki na Gabas ta Tsakiya? Ya za a yi a haifar da yaƙi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya? Wannan shine burinsu, wannan shine manufarsu, ba kuma abin da suka sa a gaba idan ba wannan ɗin ba. Amma ba haka ba, ɗan uwa, in dai akwai ƙwaƙwalwa a cikin kanka, kuma ƙwaƙwalwar irin ta bani Adam, irin ta ɗan Adam, Allah subhanahu wata'ala ya halitta ya sa maka aka, wannan irin tunani ne zai sa ka gamsu wai Iran tana faɗa da arnan duniya, wai Iran tana yaƙi da Amerika, wai Iran tana yaƙi da Isra'ila, bayan kuma ga makamanta nan tana ta harba su ƙasashen musulmi? Tana arnan duniya, Amerika ta harba mata rocket, ita kuma ta rama akan Saudiya. Amerika ta harba mata rocket, ta rama akan musulmi a Imarat. Idan Amerika tana yaƙinta, sai ta rama akan ƴan uwansu musulmi, idan da gaske ne su musulmi ne. A ina tunaninku ya tafi, jama'a? Ai sai ta rama akan arnan. Ga ƙasar Yahudawa nan Isra'ila. Ga ƙasar Yahudawa nan Isra'ila. Kun san gaba ɗaya har zuwa yau ɗin nan da nake muku magana, alƙaluman lissafi na cewa sawarikh, rocket rocket, makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa guda nawa ne Iran ta harba zuwa ƙasar Isra'ila, ƙasar Yahudawa? Gaba ɗaya ana magana ta harba 300 ne da wani abu. To ku dawo nan ƙasashen musulmi kuma ku ga guda nawa ta harba. Ƙasar Imarat kawai ta harba mata sama da 1,200 da wani abu. Ga alƙalman lissafin nan zan danna ku gani. Ƙasar Imarat kawai, waɗannan matsiyata, waɗannan tsinannun Allah, makaminsu kullum akan musulmi yake ƙarewa. ‘Yan Shi'a a tsawon tarihin musulunci kullum ƙarfinsu da makaminsu ba akan arna ba, kullum jarumtarsu akan musulmi ne, kullum makaminsu yana zub da jinin musulmi ne. Kafin ya zub da jinin arne guda ɗaya, sai ya zubar da jinin musulmi 100 ko 1000. To waɗannan su ne ‘yan Shi'a, tatattun tsinannu ne, cikakkun la'antattu ne, maƙiyan Allah ne, maƙiyan musulmi, maƙiyan musulunci. Munafukai ne, majusawa ne.
Majusawa ne, majusu ne. Majusawa ne waɗanda sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, suka karya su, suka yaƙe su zamanin Umar ibn al-Khattab. Farisawa ne, majusawa. Musuluncin ma dama ƙarya ne, na ƙarya suke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Munafukai ne, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiya musulunci. Mugun hikidu ne suke ɗauke da shi akan musulmi da musulunci. Babu yanda suka iya, haka sahabban manzon Allah suka turbuɗa hancinsu a ƙasa. Haka sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, suka turmuza hancin waɗannan arna, suka fi ƙarfinsu, dolan dolan ubansu, suka sallama wa musulunci, musulunci ya zama shine shugabansu. To shine suka shigo suke yaƙar musuluncin da irin wannan salo na munafurci. Amma asali da waɗannan dama arna ne, majusawa ne, ba su taɓa musulunci ba. Majusawa ne, Farisawa ne na majusu, waɗanda Umar ibn al-Khattab ya yaƙe su a khalifancinsa, shi da sauran sahabban manzon Allah. Daka arna ne, maƙiya Allah, masu ɗauke irin hikidin da 'yan Shi'a suke da shi akan musulmi, to waɗancan arnan duniyan ma ba su da shi. Irin yadda 'yan Shi'a suke so su ga bayan ƙasashen musulmi da musulunci, arnan Amerika ba su da wannan hikidin. Yahudawan Isra'ila ba sa wa musulunci irin ƙyama da 'yan Shi'a suke wa musulunci, irin gabar da 'yan Shi'a suke wa musulunci. To riƙe mun wannan gaba ta farko, cewa wargaza wannan yanki na Gabas ta Tsakiya shine manufar waɗannan 'yan Shi'a, shine kuma manufar waɗannan arna na duniya. Ya za a yi a wargaza wannan yanki na Gabas ta Tsakiya? Ya za a yi a haifar da rikici, kamar yadda Dr. Sani yake faɗa? Ya za a yi a haifar da rikici a wannan yanki? To idan wannan shine manufarsu, ina dalilan da za su tabbatar mana da haka? To mu saurari wannan, mu duba wannan dalili.
هل تعلم أن عدد الصواريخ والمسيرات التي وجهتها إيران نحو دول الخليج تفوق بأضعاف ما وجهته نحو إسرائيل؟ مفارقة صادمة تكشفها لغة الأرقام. إليكم الإحصائيات الرسمية حتى هذه اللحظة. إسرائيل الخصم المعلن استهدفت ب 320 صاروخا ومسيرة. في المقابل
Na farko, ita ƙasar Yahudawa ɗin gaba ɗaya ita ce Isra'ila. Kun san gaba ɗaya rocket nawa ne aka harba musu? Ita ƙasar Yahudawa ɗin gaba ɗaya, Isra'ila ta har abin nan, Iran ta harba rocket 320. Ta harba rocket 320 zuwa ƙasar Yahudawa, Isra'ila. To, babbar magana, saura Imarat. Imarat kuma ta harba mata rocket 1,276.
تجاوز نصيب دول الخليج 2000.
Rocket 1,276. A ina? A Imarat, Dubai kenan. Sai Kuwait da aka harba wa rocket 562. Imarat an harba mata 1,200 da wani abu. Kuwait an harba mata rocket 560 da wani abu. Isra'ila, ƙasar Yahudawa ɗin kuma gaba ɗaya bai kai 400 ba, ko 350 bai kai ba. Wato magana ce ta 320. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wato gaba ɗaya maganar da ake, an harba musu rocket 300 ne da 20. Rocket 320 shine abin da aka harbawa wato su Isra'ila. Amma musulmi har akwai masu 1,000 da wani abu, 1,200 da wani abu. To idan ba abin nan wanda Allah ta'ala ya toshe basira ba, ya za a yi ka yadda cewa wai Iran wai tana yaƙar wai Yahudawa, wai Iran wai tana faɗa da arnan duniya? Ai ba a taɓa yi ba, ai ba ɗan Shi'an da ya taɓa yaƙar arne.
Ai tunda Allah ya yi ɗan Shi'a bai taɓa yaƙar wani arne a duniya ba. Ai 'yan Shi'a ba su da maƙiyi sai musulmi. Ba inda makamin 'yan Shi'a yake fuskanta sai kan musulmi. A ina makaminsu yake faruwa ya ƙare? Yana faruwa ya ƙare ne akan 'yan uwansu musulmi. Amma a ce wai ɗan Shi'a wai ya ɗauki makaminsa wai ya harba kan arna, dama wannan tarihi bai taɓa tabbatarwa ba. Duk magana ce ta makirci. Amma ba haka ba, ga Yahudawan, to ku ɗebi makaman naku mana duk ku harba mana Isra'ila a huta, ku gama mana da Yahudawa ɗin. Ya za a yi ku ce mana arna suna faɗa da ku, kuma makamanku suna ta ƙarewa akan ƙasashen musulmi? Makamanku suna ta ƙarewa akan ƙasashen musulmi. To wannan gaba ta farko kenan. Adadu sawarikh allati wajjahatha Iran ila bilad al-arab al-mujawira laha yafuqu bi ad'afi al-arqam wa bi ad'afi wato al-marrat akan abin da take harbawa ƙasar Yahudawa da ake kira Isra'ila. To kaga wannan shi ma dalili ne da zai sa mai hankali ya gane cewa ƙarya ne waɗannan mutane, ba Yahudawa suke yaƙa ba, ba kuma arna suke yaƙa ba, ba su da wata manufa in ba yaƙar musulmi da musulunci ba. Sannan abu na biyu, idan suka ce ai akwai sansanin Amerika ne a Imarat, akwai sansanin Amerika a Qatar, akwai sansanin sojojin Amerika a Dubai ko a Kuwait ko a Saudiya. To haka ne, me ya kawo harbin airport? Ku harbi sansanin Amerika, ga sansanin Amerika nan wanda kuke cewa akwai, ku harba makamin zuwa ga sansanin Amerika ɗin. Ku harba rocket ɗin zuwa ga sansanin Amerika da yake cikin waɗannan ƙasashen. Me ya kawo wato harbin matatar mai? Matatar mai har guda biyu a ƙasar Saudiya Iran ta jefa wa makamin nukiliya, a makamin abin nan rocket. Har matatar mai guda biyu. A Imarat kuwa duk wata kasuwa, duk wani wuri wanda tattalin arzikin ƙasar Imarat ya dogara da shi, sai da Iran ta jefa masa makaman rocket. To kaga wannan ma zai sake bayyana maka ƙarara cewa maganar wai suna fakewa ne da waɗannan, wai akwai base, akwai sansanin sojojin Amerika a waɗannan ƙasashe, wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Ɗan Shi'a bai taɓa yaƙar arne ba, ka ajiye wannan a matsayin ƙa'ida. Ɗan Shi'a ya yaƙi arna, wannan ba a taɓa yi ba, kuma daga nan har a tashi duniya ba za a taɓa yi ba. Shi ɗan Shi'a makaminsa ya faru ya ƙare ne akan musulmi. Ƙarya ne, ƙarya ne, ka gane? Ka san me ƙarya? Ƙarya ne, babu yaƙi tsakanin arna da 'yan Shi'a. A dai samu wani suna a bashi, ko Kannywood ko Bollywood ko dai duk dai sunan abin da za a bashi a bashi, amma ba yaƙi ba ne tsakanin arna da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a makaminsu ba su san jinin kowa ba sai jinin musulmi. Akan musulmi ne jinin abin nan makaman 'yan Shi'a yake karewa. Makaman 'yan Shi'a ba su san jinin kowa ba sai jinin musulmi.
Ka duba ita ma Turkiya sun jefa mata makamin abin da missile. Turkiya nan tana ɗaya daga cikin ƙasashen manyan ƙasashen musulmi da muke
To shine abin da ake so ku nutsu ku fahimta. Da a ce wannan yaƙin yaƙi ne tsakanin Iran da Amerika ko tsakanin Iran da Isra'ila, wato Iran da Yahudawa ake yaƙi, da wannan maganar gaskiya ce, to idan jahili ya fito ya ce muna goyon bayan Iran, to da gaskiya ba za a zarge shi da yawa ba, ko ba za a ga wautarsa ba.
Amma ya za a yi Iran ta ɗebi makamai tana jefawa ƙasashen musulmi, kuma a dinga zuwa labarai ana ce maka wai ana yaƙi tsakanin Yahudawa da Iran? Su waye Yahudawa ɗin? Isra'ila, abinan Imarat, Qatar, Dubai, Kuwait, Saudiya, su wane ne arnan duniya da Iran take yaƙa? Waɗannan ƙasashe na Larabawa, ƙasashen musulmi, ƙasashen musulmi su ne ƙasashen da Iran take yaƙa. Nutsuwa za ka yi ka fahimci abin da ake so a gaya maka. Babu yaƙi tsakanin Bayahude da ɗan Shi'a, ba yaƙi tsakanin arne da ɗan Shi'a. Makamin 'yan Shi'a ba su san jinin kowa ba sai jinin musulmi. Amma ba haka ba, kwa harba rocket 1276, 1276 a kan ƙasa ɗaya cikin ƙasashen musulmi, ita ce ƙasar Imarat. A daidai lokacin da rocket ɗin da kuka harba Isra'ila bai wuce 320 ba. Isra'ila, ƙasar Yahudawa, ita 320 ta samu. Ita 320 ta samu. Amma wannan ƙasa ta Larabawa ta Musulunci, ita kuma rocket 1200. To wanne jaki za ku gaya wa cewa kuna faɗa da Yahudawa ya yadda? Wanne jahili ne za a ce wa Iran tana faɗa da Isra'ila ya gamsu? Ai ƙarya ne wannan. Wannan 300 ma, kar ku yi mamaki idan ya kasance shi ma shiri ne, kama yadda ya faru a wancan tenure ɗin Trump ta farko, lokacin da yake mulkin Amerika karo na farko, ba yanzu na biyu ba. Lokacin da Amerikan ta kashe Qasim Sulaimani, ba Iran ta ce za ta rama ba, ta ɗauki makamai ta harba Amerika? Ba a yi haka ba? Ba ta harba makami Amerika ba? Ba a ƙarshe Trump ya fito ya fallasa cewa sai da aka shirya aka tsara tsakanin Amerika da Iran. Iran ce ta nemi alfarma cewa tana so za ta harba don nuna wa duniya cewa tana faɗa da Amerika. Aka ba ta wurin, aka nema mata area da za ta harba, aka ba ta time, aka ba ta wurin da za ta harba makamin, sannan ta harba. A lokacin aka abin nan, aka kwashi jahilai suna ihu suna cewa ga Iran nan ta harba wa Amerika. Ashe wasu da aka zauna ma, American ta ba ta dama, ta kuma nuna mata daidai inda ake so ta harba ɗin, wani jeji inda ba kowa. Aka ce to ta je ta harba a can, babu komai, tunda dai tana so ta isar da wani saƙo ne a kafafen yaɗa labarai, tana so ta yi amfani da hakan wajen wata propaganda. To kar ku kai nesa cewa waɗannan makaman ma da ake cewa tana harbawa Isra'ilan, shi ma duka sai an shirya an ba ta location ɗin inda za ta jefa. Duk magana ce ta ƙarya. Mu za ka gaya wa ɗan Shi'a yana faɗa da arne? Mu za ka gaya wa ɗan Shi'a yana faɗa da Bayahude? Ai wannan bai taɓa faruwa ba a tsawon tarihin Musulunci. A tsawon tarihin Musulunci ai wannan bai taɓa faruwa ba. Ai bai taɓa faruwa ba. Ai ba a taɓa yaƙi tsakanin wato Bayahude da ɗan Shi'a ba. Ba a taɓa yaƙi tsakanin arne da ɗan Shi'a ba. Shi ɗan Shi'a ai jinin musulmi ya sani. Ai ba su san jinin Yahudawa ba. Ai ba su san yaƙar arna ba. Ƙarya ne kawai abin da nake so ku gane. Ƙarya ne. Ina fatan muna fahimta. Ƙarya ne, babu wannan, babu wannan maganar, babu wani faɗa tsakanin waɗannan 'yan Shi'a da arna ko da Yahudawa. Duka ƙarya ce. Ƙarya ce, wallahi allazi la ilaha ghairuhu, propaganda ce wacce ake yi wa jahilai da sakarkaru. Idan kaga kana cikin waɗanda suka yarda da wannan lamarin, to kar ka ji haushi, wallahi iya sunan da za a iya baka kenan. Idan ba sakarai ba, wawa wanda bai san tarihinsa ba, bai san tarihin addininsa ba, bai san tarihin kafirci ma, baka san tarihin kafirci ba, baka san komai ba game da addininka. Wannan shine magana gaskiya. Abin da ake haɗin baki ne kawai ake dan ɗiban waɗannan jahilai da nuna wa duniya cewa 'yan Shi'a wasu jarumai ne, Wasu kaza ne, wasu kaza ne. Amma magana gaskiya wannan shine.
A duk irin yadda dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa
Na san shi personally kuma na yi
dai suke da wasu abubuwan su, muna ganin cewa har zuwa yanzu suna da amfani sosai, don suna daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfi sosai. Ƙarfinta ya fi na Iran. Ƙarfin
Da nan Dr. Sani yana magana kan Turkiya, saboda ya yi wannan tsokacin ne bayan harbawa wato Turkiya makamai masu linzami da Iran ta yi. Bayan Iran ta harba wato Turkiya, to shine Dr. Sani ya fito yake wannan fada, yake kuma wannan jawabi cewa lallai wani abu ne aka kulla. Amma ba haka ba, me laifin Turkiya? Me Turkiya ta yi wa Iran? Ga Yahudawa nan a Isra'ila, ga Amerika can arna. Ya aka yi rocket ɗin Iran yake yin kwana yake faɗawa kan ƙasashen musulmi? Ga arna can, ga Isra'ila. Tattara rocket ɗin da kika mallaka mana ke Iran, tattara rocket ɗin duk da kika mallaka ki harba mana Isra'ila, a gama da Yahuda wannan a huta. Tattara duk abin da kika mallaka mana na makamai, harba mana zuwa ga arnan duniya. Ya za a yi a ce mana Iran tana yaƙar arnan duniya kuma mu ga makaman nata suna kwana suna faɗawa ƙasashen musulmi? Me alaƙar Turkiya da wannan yaƙin? To ita Turkiya, ko da ma sansanin sojojin Amerika da ake fakewa da shi a abin a ce akwai a Qatar, akwai a Imarat, akwai a Kuwait. To ita a Turkiyan ba ma ko sojan Amerika guda ɗaya. Ko sojan Amerika guda ɗaya babu a Turkiya. Menene ya ja harba rocket daga Iran zuwa Turkiya? A cikin wannan tsukiyar ana cikin cewa Iran tana faɗa da Amerika, tana faɗa da Yahudawa. Ai ina ya kamata mu samu labari Iran ta harba rocket ɗinta? Ƙasashen musulmi mu samu labari Iran ta harba rocket Dubai, shine faɗa da arnan duniya? Ta harba makamai ta rusa manya-manyan cibiyoyin kasuwanci a ƙasar Imarat, wanda shine faɗa da Amerika, wanda shine faɗa da Yahudawa? Kai ko kai jakin ina ne zaka yadda da wannan? Duk yanda Allah ya toshe ma basira, Allah ya tsine ma, zaka yadda? Zaka yadda wai a ce wai rusa manya-manyan cibiyoyin kasuwanci a ƙasar Imarat shine faɗa da Yahudawa? Jefa wa Turkiya makamai masu linzami shine faɗa da Yahudawa, shine faɗa da arna? Harba rocket Saudiya, ƙasar Saudiya inda ɗakin Allah yake, wannan shine faɗa da Yahudawa, shine faɗa da arnan duniya? Me yasa mutane kansu yake toshewa ne? Me yasa duk duniya mu ba wanda ya kai mu daƙiƙanci ne? Wai mutanen mu duk ba daƙiƙai irin namu. Ko ina akwai mutane masu lissafi da hangen nesa da sanin ya kamata. Wai me yasa mu ba wanda ya kai mu daƙiƙanci? Me yasa in dai kana neman daƙiƙai dai waɗanda suke da ƙwaƙwalwa ta kifi, daƙiƙai, in dai ka zo wannan yankin namu shikenan, daga nan duk duniya ba wanda ya kai mu daƙiƙanci. Mu ne number one in dai kana neman daƙiƙi, daƙiƙi sakarai mai toshashiyar basira, wanda gaba ɗaya baya kallon, baya iya hangen komai daga iya inda kafarsa, inda zai sa kafarsa nan yake iya gani. Iya ganinsa, iya inda zai sa kafarsa, iya nan ne iya ganinsa. Ga daƙiƙanci, ga taurin kai kama saurayin jaki. Ga daƙiƙanci, ga shegen taurin kai. Ina ba muna fahimta, daƙiƙai. Yanzu ba haka ba, in ba haka ba, dan Allah gaya min, gamsar da ni, ni ban gane ba. Gamsar da ni cewa Iran tana faɗa da Yahudawa, gamsar da ni Iran tana faɗa da arnan Amerika, amma kuma ta ɗebi makamanta rocket 1,200 ta harba Imarat, ta ɗebi rocket 567 ta harba Kuwait. Kuwait, ‘yar ƙasar nan, ‘yar ƙanƙanuwar ƙasa ta musulunci, ‘yar ƙanƙanuwar ƙasa mai tattalin arziki, Da musulmi suke alfahari da ita, ƙasa ta musulunci mai cike da masallatai, ana kiran sallah biyar, ana sallah biyar a rana. Ba wai ba su da kuskure ko suna zunubai ba, kai ba ka yi? Kowa yana da kurakuransa, yana da laifukansa, yana da zunubansa. Amma ni gamsar da ni cewa Iran tana faɗa da Yahudawa, amma ta ɗau roket 1,200 ta harba Dubai, ta rusa cibiyoyin kasuwanci a Dubai, har da hotel. Gamsar da ni cewa Iran tana faɗa da Yahudawa ne, amma roket 567 ta harba su Kuwait, ta harba Saudiya, ta harba Qatar. Ni gamsar da ni, ni ba ni da fahimta, ni daƙiƙi ne. Kai da kake da fahimta, gamsar da ni da Allah, ya aka yi ne? Ina nawa ta harba America? Rocket nawa ta harba Isra'ila, ƙasar Yahudawa? Gaya min nawa aka harba kan Yahudawa. Makami mai linzami nawa ta harba kan Yahudawa? Guda nawa ta harba America? Sannan menene ya jawo jefawa a airport na waɗannan ƙasashe? Me yasa Iran ta harba wa airport ɗin Imarat da airport ɗin Qatar da airport ɗin Kuwait? Me yasa take halin tattalin arzikinsu? Me yasa take harba wa airport ɗinsu makamai masu linzami? Menene ya jawo? Me ya jawo harba wa airport waɗannan makamai? Me ya jawo harba makamai masu linzami kan matatar mai, refinery, matatar mai na ƙasar Saudiya har guda biyu? Menene dalilin da Iran za ta harba wa Turkiya makamai masu linzami? Turkiya ne Yahudawa ko su ne Amerika? To amma mutanenmu daƙiƙai ne, duk yanda abu yake a fili, in kana neman daƙiƙai ka samu mutanenmu shikenan. To Allah ta'ala ya rufa asiri. Wannan shine tsokaci na. Insha Allah ta'ala a bayan sallar azahar ina tafe da karatun da na yi alkawari game da wato tahajjud, sallar dare, tahajjudi da ake fita a tashi ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare, a zo a yi jam'i a masallaci, a zo a yi sallah maza da mata a cikin waɗannan kwanaki 10n ƙarshe na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ina da amsa da zan ba wa wasu mutane da suka yi magana akan topic ɗin. To kafin nan, bayan azahar kenan insha Allah ta'ala. Amma yanzu kafin in tashi, za a iya kira na WhatsApp call. Wanda suke kusa za su iya kira na WhatsApp call.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, barka da rana.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Idris Nafiu Salafi daga Jigawa.
Malam Idris daga Jigawa, muna maraba, bismillah.
Makarantar Sule Lamido University.
Muna maraba da kai, bismillah.
Malam, wato magana ta gaskiya, karatuttukan da kai wancan lokacin da kuma wannan da kai akan faɗan da ake a Gabas ta Tsakiya.
Na'am.
Ya ƙara nuna mana gurɓatattu daga cikin wasu malamanmu masu son zuciya da kuma son su burge wasu daga cikin jama'a.
Eh, burge jahilai ba?
Eh, wannan kawai in mutum zai addini ya tsaya ya tsakaninsa da Allah, ko an ƙi ko an so, kawai kai.
Eh, dama burge jahilai ne yake fito da su.
Wallahi tallahi wannan shine kawai.
Allah ya rufa asiri.
Muna godiya malam, Allah ya sanya ma.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka dai.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Alkasim Bala Tsauri, ina kiran ka daga Nasarawa State.
Malam Alkasim, muna maraba, bismillah.
Masha Allah, Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanai da kake kai mana.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Wata kwan idan muka rasa irin kwanda su zo su bar gaskiya ko da za a zazzage su. To mu ƙananan ahlus sunna muna cikin wani yanayi.
A to mu kuma zagi dama ka san ai mun riga mun wuce lamarin zagi.
To shi ne dai dama gaskiya, amma za ka ji mutane babban malami ya fito yana cewa ai suna bayan gida ne, suna bayan gida.
To ai ni ai wannan magana ai ba ƙaramin jahilci ba ne. Ai ba ƙaramin jahilci ba ne.
Akwai abun kunya, kai kana ɗalibin ilimi kana tunanin cewa wannan fada ba da ake yi, amma babban malamin ka da kuma ya ce ai su suna goyi bayan wannan.
To ai kai ne kake masa kallon babban malami, shi wannan babban malamin da kake babban jahili ne, shi ma haka ya ɗauka a social media, ko kuma shi ma ya je teburin mai shayi ne ko ina ne. To a haka shi kuma mutane su ne masa kallon malami. Haka fashin baki wanda ba shi da alaka da hujja, ba shi da alaka da ilimi, ba shi da alaka da sanin tarihi. Amma in ba haka ba, yanzu Iran ne wa za a gaya wa cewa wai Iran tana yaƙi da arna? Wa za a gaya wa wannan inda yana da alaka da ilimi?
To a addinance ka je ka duba ibadojin su yadda suke ibadar su gaba ɗaya kwata kwata ba shi da alaka da addini.
Ai gaba ɗaya ma malam ma kar ma ka ɗauko wannan maganar, ba ma ita muke yi ba. Kawai ma a tsaya kan gaɓar, a tsaya kan gaɓar kawai, wai ɗan Shi'a ya fuskantar da makaminsa akan Bayahude ko ɗan Shi'a ya fuskantar da makaminsa akan arne. Wannan maganar za ta faru a duniya daga nan zuwa Allah ya naɗe ƙasa? Akwai lokacin da ɗan Shi'a zai harba makami zuwa ga Bayahude ko makami zuwa? Babu.
Idan kana faɗa da ya ka cilla ƙasa ya
Shi ne ai fakewa aka yi. Ba zai yiwu Iran ta samu damar yin wannan lugudan wuta akan ƙasashen musulmi, ta nakasa waɗannan ƙasashe na Larabawa, ta gurgunta tattalin arzikinsu, ta lalata airport ɗinsu, ta lalata matatun fetur ɗinsu wanda tattalin arzikinsu ya dogara da wannan. Ba zai yiwu ta yi wannan kai tsaye ba sai ta fake da cewa tana faɗa da Yahudawan Isra'ila.
Yawa, daga nan za ta samu.
Yau wato in aka fake cewa ana faɗa da Yahudawa, to daga nan in ba haka ba, me ya kawo harbawa Turkiya?
Na'am.
Me alaƙar Turkiya da wannan faɗan?
Da wannan fada mu ma kuma an ce akwai sansanin Amerika, sai a killa iya sansanin Amerika.
To ba fa sansanin Amerika suke magana ba, ana maka zancen airport. Duk ƙasar da aka rusa mata airport ai an gurgunta ta, an lalata tattalin arzikinta, an hana harkar kasuwanci.
To.
Ka sani cewa fa waɗannan ƙasashen Larabawa a duniya ta kasuwanci suna gaba da manya-manyan ƙasashen arna na duniya da yawa.
To ba gashi nan ba yanzu.
Saboda wannan ƙasar Dubai kaɗai, Imarat, ƙasar Dubai ɗin nan da kake gani, idan ka cire China, ka cire wasu manya-manyan ƙasashe na kasuwanci a duniya, kusan Imarat ita take ɗaukar lamba na uku ko na huɗu a kasuwanci a duniya. To da haka ya za a yi a gurgunta waɗannan ƙasashe na musulmi masu ƙarfin tattalin arziki? Za a yi amfani da waɗannan karnuka na arna, su ne Iran. Allah ya tsine musu albarka. Da su za a yi amfani, su ne za su iya harba wato waɗannan makamai, sai a fake cewa wai Yahudawa suke yaƙa. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ta ya zan yadda cewa Iran tana yaƙar Yahudawa? Ta ɗauki makami mai linzami guda 1,200 da wani abu ta harba Imarat. Isra'ila kuma ƙasar da Yahudawa suke ko guda 300 da wani abu, gaba ɗaya 320 wai ta harba.
Ta harba musu.
Yahudawan 320, musulmi kuma 1,200. Kuma wai Yahudawa ake yaƙa. Kai ka san ƙarya ne wannan.
Kawai dai ana kwakwalan jahilai ne.
Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakallah khairan.
Amin malam.
Na gode malam, Allah saka da
Yau yau, muna godiya.
Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wa muke magana?
Ana magana da Yahuza daga nan jihar Kwara, malam.
Malam Yahuza, muna maraba, bismillah.
Barka dai malam. Wato na kira ne in yi fata alkhairi da kuma jinjinawa ga yadda ake wannan ƙoƙari na faɗar gaskiya komai ɗacin ta.
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Alhamdulillah malam, Ubangiji Allah ya riko da hannayen mu, Allah ya ƙara ba da iko faɗin gaskiya duk ɗacin ta.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Na gode sosai, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da wa muke magana?
Allah gafarta malam. Ana magana da Abubakar Malami Lagos. Ina kiran ka kai tsaye daga nan jihar Lagos.
Malam Abubakar daga jihar Lagos, bismillah malam.
Malam, mun ji tattaunawan da ake, Allah ya saka da alkhairi. Muna gamsuwa da jawabanka insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, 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 nagode ni ma sosai, jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Yau yau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alhamdulillah. Yawwa, da wa muke magana?
Umar Ali ne daga Gaidam, Yobe State.
Malam Umar, muna maraba, bismillah.
Alhamdulillah. Malam, dangane da abubuwan da Professor Sani Jallo yi magana ranar.
Eh.
Ranar ya yi magana akan abun ranar lokacin Iran bata aika wannan abubuwan ba. Farko ya yi magana kan lokacin da Amerika ta aikowa da Iran, sai magana akan a sa su addu'a.
Na'am.
To, da zan samu malam da an dan sake bibiyan dan bidiyon nashin kaɗan, amma kullum muna tare da kai muna bin ka, amma ba dan mutum adalci.
Da an bibiyi shi Dr. Sani?
Da an sake sauraron, na'am, da an sake sauraron bidiyon nashin da yi magana akan abu.
A'a, ai na ga ai bayanan Dr. Sani ai mu sun yi mana miyal miya. Ai ba mu da matsala da bayanan Dr. Sani. Muna bayanin cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. Ka ɗauka ko raddi ake yi?
Eh.
A to baka saurare mu ba, kai ne ba za ka bibiye mu, kai za ka bibiye me muke magana. Muna maganar cewa abin da ya faɗa cewa bayan sun harba makamai zuwa ga Turkiya, ba shine ya fito yake tsokaci ba?
Na'am. Na'am, shine.
Yawwa, to da suka harba makaman zuwa ga Turkiya, sai Dr. Sani ya fito yake cewa lallai yana da tsokaci kan wannan abin, cewa shi fa yanzu ya fahimci manufa ce kawai ta wargaza ƙasashen musulmi kawai. Amfani da Iran arnan duniya suke so su yi don wargaza ƙasashen musulmi. Ina fata ka fahimce ni. To mu tun kafin Dr. Sani ya wannan jawabin, ai ka san mun yi jawabi irin wannan wanda irin wanda yayi din. Haka ne?
Eh, azumi na.
Yawwa, tun kafin yayi bayani, mu tun kafin a harba wa Turkiya, tun kafin a harba wa Turkiya makaman, mu muka ce ƙwarai lallai wannan lamarin wato ajanda ce ta arna cewa a harba makaman Iran ɗin nan kan ƙasashen musulmi kawai, amma ba wani faɗa tsakanin Iran da arna. Ƙarya ne wannan magana. Eh, wannan shine.
Amma malam, ina neman alfarma guda ɗaya.
Eh.
Ni ɗalibi ne wallahi a jihar Yobe. Malam, da zan samu a yi saving ɗin number ta dan Allah.
A karka damu fa, kowa ya kira mu muna ɗagawa. Kowa ya kira mu muna ɗaga kiransa.
Ina so ya zama akwai mu'amala ne tsakani, malam.
To kai mun magana ta WhatsApp ɗin.
Shikenan, godiya nake, na gode.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Barka dai, malam.
Barka da safiya.
Da wa muke magana?
Munir Ismail Sheka.
Malam Munir, muna maraba, bismillah.
Malam, ina ma fatan alkhairi.
Amin, amin. Wa iyyakum.
Allah ya saka. Wayannan abubuwa da ake yi na ƙarfafa gwiwa da fahimtar da al'umma annabi. Ubangiji Allah ya sa a mizani.
Amin, amin, malam.
Akwai wata magana da ka faɗa ko kuka faɗa a wani shiri da ya gabata wanda Malam Huzaifa yake faɗa. Nake so malam a ɗan yi ƙarin bayani akan abin da yake nufi. Maganar da yake cewa duk irin yadda ɗan Shi'a ya ɗauki Sayyidina Umar. Duk da Sayyidina Umar ya yi faɗa da arna, ya yi futuhat, ya yi waye, to ni ma irin wannan ɗaukan nake masa.
Eh, ka san wannan magana ta Malam Huzaifa ai matani ne.
Magana tana ɗan sarƙaƙiya.
Eh, matani ne.
Fito da bayanin saboda
Eh, ƙwarai da gaske. Wannan magana ta Malam Huzaifa Aminu Daurawa magana ce mai mahimmancin gaske. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya magana ce wacce za ta taimaka wa jahilai, waɗannan jikokin maguzawa ɗin nan, waɗanda su ba su da aiki sai ashar.
Gaskiya ne.
Eh, ana ta jawabi na ilimi, su kuma iya abin da suka iya shine abin nan, aikin maguzawa shine su ta ashar. Yawwa, saboda in dai abin da shi Malam Huzaifa yake magana shine in dai kace za ka yi supporting ɗin Iran saboda tana yaƙar arnan duniya, America ba arna ba ne? In dai wannan yasa ka ji kana goyon bayan Iran, kuma Iran yanzu suke da mutunci a idanka, ko kake girmama su, kake abin nan ɗinsu. To ya kamata ka san su menene matsayar Iran akan mutanen da su ne suka fara yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Su suka fara gwagwarmaya da arna a tarihin addinin Musulunci. Su ne sahabban manzon Allah.
Gaskiya ne.
Idan kana supporting ɗin Iran saboda yaƙi da arna, shin Iran su ma suna supporting ɗin sahabban manzon Allah saboda gwagwarmayar da suka yi tare da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama? Suka rusa manya-manyan ƙasashe na kafirci, suka rusa ƙasar Farisa, suka rusa ƙasar Rumawa, suka rusa waɗannan majusawa masu bautar wuta da daular su, suka yaƙi Rumawa Kiristoci, suka yaƙi Yahudawa na Khaibar, da Yahudawa da Kiristoci da masu bautar wuta, duk wani arne na duniya. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi gwagwarmaya, sun yi bajintar da daga nan har a naɗe duniya ba za a iya manta ta ba.
Gaskiya ne.
Wajen ɗaukaka addinin Musulunci. To menene mutuncin sahabban manzon Allah, menene darajar su a idan 'yan Shi'a, 'yan Iran? Saboda wannan gwagwarmaya da suka yi ta jihadi da faɗa da arnan duniya. Shin sahabban manzon Allah suna da wata kima, suna da wani mutunci saboda wannan jihadin a wajen 'yan Shi'a? In suna da wannan kimar, to su ma 'yan Shi'ar suna da irin wannan kimar a wajenmu. Idan sahabbai suna da kimar a wajen 'yan Shi'a saboda sun yi jihadi, to ya kamata kowane musulmi shi ma ya faɗa haka. Saboda wannan martani ne. Martani ne gare su don a tabbatar cewa ba su da alaka da jihadi ko kuma yaƙar arna.
Da suna da alaƙa da jihadi, da sun ƙaunaci wanda ya fara buɗe wannan ƙofa ta jihadi da arna. Wanda ya fara buɗe ƙofar yaƙar arna a addinin Musulunci su ne sahabban manzon Allah. To me alaƙar sahabban manzon Allah da 'yan Shi'a? Akwai soyayya?
Kiyayya ce.
Akwai girmamawa, akwai mutuntawa, saboda sahabban manzon Allah su ne wato jagororin jihadi na duniya. In dai yaƙar arna ne, su suka fara. Menene alaƙar sahabban manzon Allah da 'yan Shi'a? Saboda 'yan Shi'a sun yaƙi arnan duniya, sun karya Farisawa masu bautar wuta. To in dai wannan shine alaƙar 'yan Shi'a da sabon manzon Allah, wato babu girmamawa, babu ƙauna, babu soyayya, to wannan nuna cewa ƙarya ne, ba su da wani ƙaunar jihadi, ba kuma da su alaƙa, ba su da alaƙa da jihadi da yaƙar arna.
Gaskiya ne.
Eh, da haka maganar Malam Huzaifa magana ce mai nauyi, matani ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Insha Allah.